Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu da masu kallon mu, kamar yadda na yi alƙawari, akwai tambayoyi da aka turo min su masu ɗimbin yawa. To, amma akwai tambayoyin da sun ci karo da juna, kusan an turo min su kashi-kashi, da kuma kusan tambayar iri ɗaya ce akan wani abu da yake ta yawo, yake ta trending a social media da waye da waye. Jama'a suna ta ganin abun kamar wai haka ne ko ba haka ba ne ba. To, za mu muku bayanin sa a ilimance, yanda yake a kimiyyance a harkar lafiya, sannan kuma a dokance ya yake, me amfanin sa, me muhimmancin sa. Ni kaina na ga wannan abu yana ta yawo a social media, mutane suna ta magana a kansa, suna ta bayani a kansa. So mafi a'ala, magana ta gaskiya, wasu suna yin magana a kansa ne ba tare da sun san tushen wai menene ma amfaninsa ba. Kawai wasu suna ɗauka su ɗau wani abu na ra'ayi na daban su faɗa. To nan wasu maganganun da suke faɗa, abu ne guda biyu yake ta trending a social media. Kowa yana ana magana akan the benefit na drinking water before having sex. To sometimes wasu jama'ar na ga a social media suna ta magana a kansa, wasu na cewa ai yana hana ɗaukar ciki, yana hana kaza, shine amfaninsa. To wannan maganar ba haka take ba, ba haka take ba. Abin da yake yi curative. Curative shine abin da yake yi. Abin da ake nufi da curative shine kiyayewa. Kawai zai kiyaye ka daga samun wasu matsaloli da za mu faɗe su yanzu, shine amfaninsa. Amma wannan abin da yake ta trending a social media cewa shan ruwa kafin a yi mu'amala ta aure yana hana haihuwa, eh tabbas yana hana haihuwa, kaza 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 kaza, ko kuma bayan an yi mu'amala ta aure aka je aka yi, mace ta je ta yi fitsari, yana hana haihuwa, mutane suna ta ɗauka wannan suna amfani da shi. To ba haka yake ba, ba haka yake ba. Wannan magana ba haka take ba. A kimiyyance, a ilimance, wannan magana ba haka take ba. Zan gaya muku amfaninsa, zan gaya muku dalilin da yasa ake so ma a sha shi, kuma zan gaya muku wani irin amfani yake yi a jikin mutum. Abu na farko, shi kansa ruwa da kuka sani da yanda yasa ake so a dinga shan ruwa even ma akai akai, saboda ruwa yana taimakawa ɗan adam a jiki. Kusan jinin da yake cikin jikin mutum gaba ɗayansa yana circulation ne da ruwa, kuma tsokar jikin ɗan adam da kake ganin ta, a cikinta akwai circulation na ruwa da yake tattare da ita. Wanda sometimes idan ka yanka dabba, da za ka ajiye naman ya kwana 2, za ga ya motse ruwan jikinsa, ruwan yana fita. Ko kuma za ku ga in aka ɗau nama aka sa shi a cikin tukunya ana tafasa shi, aka tafasa, za ku ga yana motsewa, ruwan jikinsa na fita. In kuka lura, sometimes aka yi naman suna ko na sallah ko na waye, idan aka yanka naman nan aka zuba shi a, za ga ba ma sai an zuba ruwa ba, iya nama za ku ga an zuba a tukunya, da kansa za ku ga ruwa yana fitowa. To wannan ruwan jikin nasa yana fitowa, za ku ga naman yana ƙanƙancewa. To wannan ruwan da kuke gani yana taimakawa ɗan adam. Sannan akwai wata bincike da masana harkar lafiya suka yi na cewa mutum zai iya kwana 40 ba tare da ya ci abinci ba, yana shan ruwa, kuma zai rayu. Amma mutum ba zai iya yin kwana ɗaya ko biyu ba tare da bai sha ruwa ba kuma ya ci gaba da rayuwa, dole sai ya samu damuwa. Amma mutum zai iya yin kwana 40 in dai yana shan ruwa zai rayu. Kamar wanda suke mu'amala a sahara, masu tafiyar sahara, suna gani, za ga mutum da iya gora yake yawo, kuma wannan ruwan yana ɗaukar mutum wasu tsawon lokaci ba tare da ka galabaita ba. So benefit na ruwa kenan na farko. Sannan ruwa, a kamar lokacin zafi, gumin ruwan jikinka yana tsatsafowa, yana fita, yana tsafowa, yana fita. In kana sha, wannan da yake fita wani yana replacing ɗinsa. Sannan wajen filtration, idan mutum baka shan ruwa, shi filtration da ake nufi da shi ne wajen fitsari da ɗan adam yake yi. A bladder ɗin ɗan adam tana tace ruwa mai kyau, ta tace mara kyau, ta sa kai fitsarinsa. To idan baka yawan shan ruwa, bladder ba ta samu dama tace maka ruwa mai kyau ta kai ta tura maka shi sassan jikinka ba. Za ga duk mutumin da ya fiye shan ruwa ya fi lafiya. Sannan kuma shi shan ruwa akai-akai yana hana samun infection, especially dan da sa muke magana akan infection. Yanzu infection ya fi HIV illa ma. Infection da kuke gani ya fi wa mata illa sama da HIV.
In sai ga mace tana da HIV, ta shiga da rayuwarta, za ta yi mu'amala ta aure, za ta yi mu'amala ta komai, za ta samu enjoyment, za ta samu komai. Amma fa idan mutum yana da infection, za ga gaba ɗaya rayuwa ba ta mutum daɗi, gashi nan discharging, ga abubuwan da dama za ga yana damun mata. So sai muga cewa da wannan bayanin ya ta fita media ana ta amfani da shi kuma ba haka yake ba. To gwara mu zo mu gaya muku cewa wannan bayanin da yake fita na media ba haka yake ba. Abu na farko, dalilin da yasa ake so a sha ruwa before a yi wata mu'amala ta auratayya shine a duk lokacin da ake mu'amala ta auratayya, akwai sign and symptoms da suke bayyana a jikin ɗan adam between shi male and female. Sannan at that time akwai abin da ake nufi da suna, akwai abin da yake gumi da yake tsatsakowa na jikin ɗan adam, wanda sometimes yana ba da wani yanayin ƙanshi, wani sometimes wani ƙanshin mara daɗi, wani gashi. So amma idan kasance cewa kuka sha ruwa before, to nan ruwan da zai dinga fitowa daga jikin ɗan adam, na ƙofofin gashin jikin ɗan adam, zai fito muku ba tare da yana wannan yanayin ƙanshin ko yana wannan yanayin wani irin kalar ƙanshi ba. Benefit ɗinsa na farko kenan. Sannan benefit ɗinsa na biyu, a lokacin da aka gama mu'amala ta aure, a lokacin nan idan ya mace ta je ta yi fitsari, yana taimakawa wajen hana samuwar infection, ciwon sanyi. Ba hana haihuwa yake yi ba, yana taimakawa ne. Zai je zai so da dalilin da yasa shine a time ɗin da ake mu'amala ta aure, abin da akwai abin da muke kira da absorption. To shi wannan absorption ɗin, ta wannan absorption ɗin, ta nan ne ɗa namiji yake ɗaukar sanyi, ta nan ne ya mace take ɗaukar sanyi. To a wannan lokacin, especially idan ka ɗauka, to yana taking wani sometimes before a spreading ya tafi cikin jikinka sosai. To a nan time ɗin shi sa ake so immediately after having sex a je a yi wannan fitsarin, sai ya wanko mara, ya wanko wannan infection ɗin. Idan fa mutum yana da shi, sai ya wanko maka shi, ya zama ya yi fresh. Wannan shine dalilin da yasa ake so a sha ruwa. Amma ruwa in ka sha shi wai don an yi mu'amala ta aure a ce wai mutum ya je fitsari yana hana haihuwa, wannan magana ba haka take ba. A ilmance ba haka take ba. Kuma sannan amma magabata na baya ba inda ya zo bari yanzu da kimiyya ta yawa, a bincike na harkar lafiya, ga amfanin da ruwa yake yi. Yana taimakawa ne wajen flushing out na infection, some kind of bacteria da mutum ya involving inside the vagina or inside the penis of the male ko kuma inside the vagina of the female. So at that time, wannan abin da kika absorption, idan kika je kika yi wannan fitsarin, zai yi flushing out all other infection diseases da mace ta samu, zai flushing out ɗinsa. Za ga mace tana samun lafiya kuma ba tare da ta samu. Kuma sannan shi kanki ita kanta a ovaries na ba ovaries ba ka ita kanta vagina ta ya mace za ta samu lafiya, kuma za ta zama cewa ba wani abu da ya zama ya shiga sabo na infection ko wani abu. Wannan kusan shi ne dalilin da yasa ake so a dinga drinking water before having sex, ba wani abu ba. Wannan da Allah mutane a kiyaye. Kuma da Allah da Annabi, masu yaɗa abubuwa wanda baka san, baka je kai bincike akai ba, ko ba ɓangaren ka ba ne ba, kawai sai ka ɗau bayani ka je ka dinga yi. A'a, ko kuma akwai irin mutane da ga suna buɗe YouTube kawai suna yin bayani kai tsaye, ba su ma karanci abun ba, amma ga kawai sun zo irin ga sunan muna su da dama a YouTube, za ga suna ta bayani abun kawai suna yin shi sama ta ka soki burutsu, abun da wani ma ganin duk ga sunan na rashin mutunci na waye, za ga gansu ga sunan suna ta yi, ba ilimin abun ne da su ba. Su je ka je nan kana bibiyar su, su ta baka bayanai kana ɗauka ba ilmance ba. To gaskiya wannan bayanin ba gaskiya ba ne, na ƙarya ne. Wannan bayanin da na gaya muku shine benefit ɗinsa, shine amfaninsa. Don haka mutane a sai a kiyaye. A bayani na gaba akwai tambaya da aka min ta gaba, insha Allah a bidiyo na na gaba zan sanar da ita. Kamar kullum dai, ni ne naku Khalil Yakubu Abdullahi, wanda kuka fi sani da Dr. Khalil Soja. Ku yi mana subscribe a wannan tasha tamu mai suna Dr. Khalil Soja TV, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora bayananmu za ku same su akan lokaci. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Na gode.